Labari da ɗumi-ɗuminsa, masu sauraron mu, ku gyara zama domin ku ji yadda kotu a jihar Kano ta umarci Mai Martaba Aminu Ado Bayero da ya daina ayyana kansa a matsayin sarkin Kano turƙashi. Hakan ya biyo baya ne bayan da wato Mai Martaba Aminu Ado Bayero ya gabatar da zaman fada a yau Litinin ɗin nan. Masu sauraron mu, sai ku gyara zama domin ku ji yadda kotu ta bayyana cewa Aminu Ado Bayero ya daina wato ayyana kansa a matsayin sarkin jihar Kano, sannan kuma aka umarci 'yan sanda da su gaggauta fitar da shi daga cikin fadar wato sarkin. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka dinga samun dukkanin shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mu ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. Babbar kotun jihar Kano ta umarci sarkin Kano na 15, Mai Martaba Aminu Ado Bayero, da ya daina kira ko gabatar da kansa a matsayin sarkin na Kano. Haka kuma kotun ta bayar da umarni ga 'yan sanda da su fitar da shi daga fadar sarkin Kano da ke unguwar Nasarawa a cikin jihar. A umarnin da kotun ta bayar bayanan da ta karanta buƙatar da lauyan gwamnatin jihar Kano Ibrahim Isa Wangida ya gabatar mata, kotun ta zartar da umarnin na wucin gadi. Bayan Alhaji Aminu Ado Bayero, kotun ta kuma umarci sauran sarakuna guda huɗu da aka rushe da su daina ayyana kansu a matsayin sarakunan masarautun. Masarautun da aka rushe da su ne wadda tsohuwar gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar APC, wato ta Abdullahi Umar Ganduje, ma'ana Dakta, ta ƙirƙiro, wato ta Kano da Bichi da Gaya da Rano da kuma Ƙaraye. Wannan dai yana zuwa ne bayan da sarkin na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya gabatar da zaman fada a yau Litinin. Babbar kotun ta ɗage zaman sauraron ƙarar wadda aka shigar a gabanta ranar 24 ga watan nan na Mayu na shekara ta 2024 zuwa ranar 11 ga watan Yunin shekarar da muke ciki ta 2024 domin saurare. Ta muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ƙarshen wannan dambarwa da ake fama da ita a jihar Kano akan sarauta. Fatan mu da burinmu shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa mana abubuwan da suka kasance mafiya alkhairi. Muna kuma addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya idan wato tsohon sarkin, ko kuma mu ce wanda gwamnati ta rushe, wato Mai Martaba Aminu Ado Bayero, shine mafi alkhairi ga al'ummar jihar Kano. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da shi sannan ya taimake shi. Idan kuma sabon sarkin ne wanda jihar Kano, wato gwamnatin jihar Kano ta naɗa, wato Mai Martaba Sunusi Lamido Sunusi, shine alkhairi, Allah Maɗaukakin Sarki ka bashi sa'a sannan kuma wato ka taimake shi a dukkanin ayyukansa da kuma wato mulki da zai yi na iya lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddara. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu, ku ta lafiya, bisalam. A kazalika dai muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan irin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha. Ku huta lafiya, bisalam.